كان الوجود بأسره موجودا. الله الذي
خصصته بمحاسن سلب الكليم بها وهي مهودا. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى.
فصل.
Wannan fasali kenan.
ومن دلائل نبوته وعلامات رسالته ما ترادفت به الأخبار.
Yana daga dalilai masu tabbatar da annabta shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama
sallallahu alaihi wasallam وعلامات رسالاته
da alamomi masu tabbatar da ingancin manzancinsa
ما ترادفت به الأخبار عن الرهبان والأحبار.
Abinda manya-manyan ɗin malaman Yahudawa da kuma
نعم، عن الرهبان والأحبار.
Ma tara da bil akhbaru, abinda labarai suka bibi juna da shi
عن الرهبان والأحبار.
Ga manyan masu bauta na addinin Nasara kamar su Bahira da kuma gingin-gingin ɗin malaman Yahudawa
وعلماء أهل الكتب
da sauran malaman ɗaukacin mazuwa littafi
من صفته وصفة أمته
wanda shi ne sifofin shugaba sallallahu alaihi sallama da kuma sifofin al'ummarsa
واسمه وعلاماته
da bayanin sunan shugaba da kuma bayanin alamominsa
وذكر الخاتم الذي بين كتفيه
da bayanin da ambatan tambarin annabta wanda yake tsakanin kafaɗinsa guda biyu
وما وجد من ذلك في أشعار الموحدين المتقدمين.
Da abin da aka samu na daga wancanan wato ambatan shugaba sallallahu alaihi wasallama, bayanin annabtarsa ko sifofinsa ko al'ummarsa aka tsinta a cikin irin waƙoƙin mutane da suka wuce, mutanen da suka wuce masu aƙidar ɗayan ta Allah, amma tun kafin aiko manzon Allah ɗin.
نعم، من شعر تبع.
Kamar waƙar sayyidina Tubbau sallallahu alaihi wa sallama wanda annabi ne daga annabawan Allah.
نعم. نعم.
Annabi ne ba ma annabi kurin ba, annabi mursali.
Wane mutum?
Wasu na cewa sarki ne salihi, wasu kuma suna cewa annabi ne mursali, amma Amir Jeshi yana akan cewa annabi ne mursali.
نعم.
Kuma abinda Alƙur'ani ya tabbatar kenan. Kullum nakan jawo muku a Suratu Qaf aya ta 14, faɗin Allah tabaraka ta'ala: kadzabat qablahum qaumu Nuhin wa ashabur Rassi wa Thamudu wa Adun wa Fir'aunu wa ikhwanu Lutin wa ashabu Laikati.
نعم. وقوم تبع.
To kuma sai Allah ya cika sa da cewa wa qaumu Tubba. A ƙarshe mai Allah ya ce? Kullun Kadzabar rusula fa haqqa wa'id.
كذب الرسل.
Kaga wannan aya ta tabbatar da risala ga sayyidina Tubba'u, saboda ta kira shi da qaumu Tubba'in, mutanen Tubba'u. A ƙarshe kuma aka ce kullun kadzabar rusula, wato sun ƙaryata Tubba'u kenan. Ashe Tubba'u yana da cikin manzanni.
Na'am.
Irin yadda ya faɗa akan Annabi Nuhu, ya ce kadzabat qablahum qaumu Nuhin. Irin yadda ya faɗi wannan ya ce qaumu Nuhin, haka ya ce kuma a ƙarshe ce wa qaumu Tubba'in.
Gaskiya ne, ya tabbata.
Da haka babu wata tambaba In banda dai alkamalu lillahi, bai kamata ya zama malamai sun yi saɓani akan annabta da manzantar wannan bawan Allah ba, Sayyidina Tubba'u.
Na'am.
Eh, nassi ne wannan, dan gashi nan haka ayat take faɗa: kadzabat qablahum qaumu nuhin. In ma baka yadda nassi ba ne, to bayan da za a yi ka kankare cewa zahiri ne.
Gaskiya ne.
Ɗayan biyu ne a ciki: in ma nassi ne wanda babu abin da zai hana ya zama nassin, in ma baka yadda nassi ba ne, to bayan da za a yi ka ture cewa zahiri ne. Kadzabat qablahum qaumu nuhin wa ashabur Rassi wa Thamud wa ad wa fir'aun wa ikhwanu lutin wa ashabu laikati wa qaumu tubba'in, kullun kadzaba ar-rusula fa haqqa wa'id. Sadaqallahu al-azim.
Wala Aus ibn Harisata.
Ina da ɗan wani roƙo da zan yi
Na'am, alaga suna.
ga jama'a.
Na'am.
Ina fatan kuma Allah ya sa roƙon ya amfani.
Amin.
Kuma na roƙo magami ne, ba a kaina kurin ba.
Na'am.
Duk sanda aka ji wani bayani, to kar ka datsi iya inda kurin kake so ka datsa ba tare da ka ji cikakken bayanin da aka yi ba. Ka shiga ka yi ƙundin bala, ka shiga surun buhana, kana ta shaci faɗi akan abin da baka tsaya ma ka ji me aka ce ba.
Na'am. Allah ga Na'am.
Musamman a wannan fagen na social media.
Na'am.
Ga dukkan alamu wani ya ma fara buɗe plane ɗin clip baya yi, da ya ga unwani da aka rubuta kurin shi kenan sai yanke hukunci.
Subhanallah.
Sai ya hau abin da zai faɗa ya faɗa duk wanda ransa ta tariya masa. Wannan ganganci ne. La taqfu ma laysa laka bihi ilmun.
Ilmu.
Wai mutane sun mance akwai ranar sakamako ne? Mutane sun yadda sun yi imani akwai sakamako, abin da duk kake yin nan akwai hisabi a kansa? Ko an ce musu an togace social media, duk taɓargazar da za ka yi a social media Allah baya hisabi a kanta?
Subhanallah.
Yanzu na baku wani misali gajere.
Na'am.
Yanzu sai a yi posting, sai a tura mutane links na groups na WhatsApp da Telegram inda za su dinga samun karatun Ashfa. Amma insha Allah a wajen comment a wannan posting ɗin da aka yi, inda aka jeranto link link ya yi wajen guda 10, wanda kowanne ka hau zai kai ka ka shiga group ɗin duk da kake so ka dinga samun karatun. Amma sai ka samu wajen mutum 20 a wajen comment suna cewa, "Don Allah ga lamba ta, a sani a group. Don Allah ku turo mana inda za mu shiga group. Don Allah wai ya za a yi ne mu samu Karatun Ashafa.
karatun Ashafa?"
A fa posting ɗin da an yi shi fa saboda fa a bayyana musu fa da hakan ne fa. Amma a ainihin shi kansa, to kaga wannan wanda duk zai yi wannan, wanda ya yi comment ɗin nan, ya karanta posting ɗin da aka yi?
Bai karanta ba.
Bai karanta ba.
Ko bai iya ba.
Ya zai zama bai iya ba? Ya iya rubutu? A'a, ya iya rubutu ya yi comment ɗin? A tun da ya yi comment ya iya karantawa. Haka da Allah a dinga karantawa. In ka karanta, ko me kake so ka faɗa, ko za ka yarda da abu, ko za ka kishiyance shi, ko za ka yabe shi, ko za ka muzanta shi, to ya zama bisa hujja za ka yi. Yanzu a kwanaki shi ma da muka yi posting ɗin wani clip aka datso daga karatun Ashafa ta shekara ta wuce, daidai inda nake bayanin faɗin masarautar Allah.
Na'am.
Ina magana akan wasi a kursiyu samawati wal arda.
Na'am.
Na faɗa abin da ba ni na faɗa ba, kuma a clip ɗin na faɗa manzan Allah ne ya faɗa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Al'arshi ba a sama yake ba, kursiyu ma ba a sama yake ba. Waɗannan sammai bakwai, kamar da sayyidina Rasulullahi ya faɗa a hadisi ingantacce wanda aka rawaito ga sayyidina Mu'adh ibn Jabal, Kursiyu ya haɗe su kamar irin yanda jejin duniya zai haɗe ficika ko ƙwandala in ka jefa ta a jejin duniya. Haka sammai bakwai da ƙasai bakwai za su ɓace a cikin kursiyu. Shi kuma kursiyu haka zai ɓace a cikin kursiyu, kursiyu haka zai ɓace a cikin al'arshi, ya ɓace irin yadda ficika za ta ɓace a jejin duniya. Na fa faɗa fa, na ce fa manzan Allah ya ce,
Sallallahu alaihi wasallam.
Sayyidina Rasulullahi ya ce, na ce al'arshi ba a sama yake ba, kursiyin ma ba a sama yake ba. Su saman su ne a cikin kursiyu, shi kuma kursiyu a cikin al'arshi. Na ce saboda haka manzan Allah ya ce a hadisi ingantacce. A wannan takaitaccen bayanin, amma na faɗi daga ina bayanin nake yake, daga wajen shugaba yake. Amma wallahi akwai waɗanda har la'anta suka dinga yi akan wani. Yanzu wanda ka hakaitar masa da abin da manzan Allah ya ce, ka ce manzan Allah ya ce kaza, ya ce Allah ya tsine maka, me hukuncin wannan?
Ta koma kansa.
Kuma kafin ya tsini wannan ya saurare ka, ya ji me ka ce? Bai saurara ba.
Bai saurara.
Daga da Allah mutane su daina wannan baraɓaɓiyar da har gidan mutum a banza a wofi, ka danna kanka cikin halaka, ka yi wato dakon zunubi wanda a lahira ba mai sauke maka shi.
Gaskiya ne.
A gaban Allah kai ka mance, shi kuma Allah yana kiyaye da shi.
Kuma kana na'am wa nasu.
A hasehullahu Wa nasuhu. Baki me yanka wuya. Haka da Allah kafin mutane yanzu kamar wannan bayani da aka yi na wannan batun doka, in kana kallon abin da suke faɗa gaba ɗaya ba su saurari me aka ce ba. Kurin suna da wata ƙullata, suna da wani ra'ayi a kanka, da haka ba sa buƙatar saurare ka. Kurin unwanin da aka saka ya wadatar da su, ba za su ji ka ba, sai su yanke hukunci. Wannan ganganci ne. Na faɗa, na sake faɗa. Abin da nake cewa kuma ba a yanzu ne wannan magana ba, a nan da kusan wata guda da ya wuce na yi wannan jawabin. A sannan ma shi wanda ake cewa ya yi wannan maganar bai fito ya yi wannan maganar ba. Kuma a san da ne wancan jawabin, a sannan ni ban san ma ba a yi dokar ba. Saboda a sannan kira nake cewa ina kira ga gwamnatin jihar Kano, ina kira ga su ɗan majalisar jihar Kano, wannan doka da aka yi da ta tilasta yin gwajin lafiya ga ma'aurata, ba za a ɗaura aure ba sai an gabatar da shaidar gwaji. Nake roƙon cewa a soke wannan dokar. Kaga saboda na zaci an yi, saboda na je ɗaurin aure ne na ci karo da wannan. Haka da sannan na soma wannan tambihin akan wannan mas'alar. Wasu suna ta mamaki, waye yanzu kamar ni wayayye iri na a jini da irin wannan ra'ayi. To kun tsaya kun ji ra'ayin nawa tukuna? Wayewa ita ce ka take addininka saboda ka zama wayayye?
Haka suke zato.
Kana riƙe da wayewa kuma kana riƙe da addininka.
Shine daidai.
Wayewar ka taimaki addininka da ita. Ni abin da nake yi kenan, ni taimakon addini nake da wayewar da Allah ya bani. Ba na da cikin masu bautar da addini, masu hore addini saboda a taimaki wayewa. Akwai bambanci tsakanin ka dubi zamananci da wayewa da ci gaban zamani, ka kalle su da madubin addini, da kuma ka kalli addini ta kan madubin zamananci da wayewa. Abubuwa ne mabambanta, natija kuma da za su haifar ta sha bamban. A lokacin da za ka kalli addini ne ka yanke masa hukunci da madubin wayewa, to ka gama halaka. Abin da yake daidai, ka kalli wayewa ka yanke mata hukunci da madubin addini. To a wannan shine za a ɓulle zuwa ga tudun mun tsira, sai a kai ga natija kyakkyawa.
Kuma wannan alhamdulillahi wani nasibi ne, ni haka Allah yanko nasibi na ya bani. A kullum wannan garwashin wutan na addini, kamar da ake cewa kusan addini garwashin wuta ne, idan mun sau shi mun sau Allah Allah. To a kullum ni riƙe da garwashin nake. In za ku yi ribas a baya, za ku tuno daga da aka yi da ni iri-iri. An tunasar da ku dagar kururuwar shari'a. Wai ina aka gane min shari'ar nan ne? Wace tsinuwa ce ban sha ba a ƙasar nan? An ce ba na son shari'a, maƙiyin shari'a ne ni, wane ne wane? Gaskiya na fito na faɗa. Kuma gaskiyan nan da na faɗa a yau bayan shekara, yanzu za a yi shekara 20 da fara ɗabbaka shari'an ne?
A bai kai ba.
19. To yanzu bayan shekara 19 nan da dawo fara ɗabbaka shari'ar, gaskiya ta ce Allah ya bayyana. Me na fito na gaya muku?
A ba a sannu.
Abin da na gaya muku, na ce ba 'yan siyasar mu ba, na ce malaman ma na yau ƙarya ne, babu wanda za su ɗabbaka shari'ar musuluncin 100%, na ce babu su. Bare 'yan siyasa. Na ce wannan kururuwa ce ake yin ta da haguguwa kurin wayan aci. Madafun iko ake nema a kan kame da sunan addini. Kuma yanzu gashi a ƙasar sun bi duk madafun iko na duk jihohi har na gwamnatin tarayya sun bi sun cafke, amma ina zancen shari'ar? Wannan baƙin talaucin da muke fama da shi yanzu shine shari'ar? Corruption da ya gama kai Najeriya ya baro ta ya gama halakar da ita, wannan shine shari'ar? Wannan balahirar da al'umma take ciki, wannan ita ce shari'ar? Sannan na faɗa na sha zagi.
Gaskiya.
Masoyana kuma hankalinsu ya tashi, sun ta zuwa suna ta roƙo na, Allah dan Allah dan annabi karfa man asiri ka daina maganan nan. Kuma zan gaya muku akwai nasara guda ɗaya da Allah ya bani na cin mata.
Na'am.
Wanda wataƙila ba dan albarkacin wannan kundin balar da na yi ba a sannan, wataƙila da ba a cimma wannan nasarar ba. Kun tuno da na tabbalo ƙoƙon cewa in har ya zama fi ma labudda gwamnatoci za su ce za su ɗabbaƙa shari'ar nan, na ce to a tabbatar an ɗabbaƙa mana ita a kan doron mazhabar mu ta malikiya. Na ce kar a bar ta ƙofa saki wawai su zo su samu fage farara su kafa mazhabarsu. Na ce a yi mata turke shari'ar nan, a yi mata turke da mazhabar malikiya. Yau duk jihohin arewacin arewa nan da suke da awar suna ɗabbaka shari'ar musulunci, a duk kundin dokar tasu malikiya ita suka ayyana. Yaya da na ja baki na shiru?
Gaskiya.
Da yanzu a Kitabul Fatawi na ɗan Taimiyya da shine kundin dokokin shari'ar ƙasar nan. To ga wanda ya manta ana tunatarwa, wanda kuma bai sani ba, don wasu ma ba su yi wayo ba a lokacin, wasu kuma ba a haife su ba. To alhamdulillah, albarkacin yaƙin da wannan miskinin ya shi ya tabbatar da malikiya a kundaddakin dokokin shari'ar musulunci da ake cewa ana ɗabbaƙawa yau. Amin. Haka kuma aka zo wannan zancen doka ta gyaran harkar zamantakewa. Lamarin ba akan aure ya tsaya ba kurin, batun duk zamantakewa za a yi garan bawal game da al'amuran zamantakewa, rayuwar aure, gado, reno, duk waɗannan an yi dokoki a kansu. Yanzu a cikin abin da dokar nan, in tunasar da ku a wancan lokacin duk na hakaitar muku daga abin da ta ƙunsa, ba kurin za a mayar da sake koma kotu ba. A ciki har da wani ƙudiri a ciki, hatta ba abinci da shari'a ta ɗorawa namiji a kan iyalinsa ba, hatta kayan kwalliya dokar nan ta fito da su, su jagira, su jambaki, duk.
Duk mijin da ya gajiya ga barin ya sayo matarsa jagira ko jan baki, an yi dokar, a cikin wannan dokar da mun batta ta wuce, za ta iya kai shi kotu gaban alkali, in ba zai sai mata jagira ko jan baki ba, alkali zai iya sakinta. A nassin dokar an faɗi wannan, an ce dolensa ne. Wannan da nake ta baku misali, ina cewa in wannan doka ta wuce, sai an zo ana tambayan ba za a ɗaura maka aure ba sai ka kawo statement. Ai sha'afa ne a ainihin wannan dokar da muka yaƙi da ita muka kai ta ƙasan. Ai duk wanda zai auri mace fiye da ɗaya, shi ma sai ya kawo statement ɗin, sai ya je gaban alƙali, sai ya yi wa alƙali bayanin dan me zai ƙaro, sai ya ba wa alƙali hujjoji gamsassu na ƙarin aure da yake son ya yi. In alƙali ya gamsu, shi kenan ya masa izini ya ƙara bisa sharuɗa. Daga sharuɗan sai ya mata gidan kanta. To daga sharuɗan sai ya nuna wa alƙali statement na account ɗinsa. Don haka waɗanda ba su san wancan yaƙin da aka yi na baya ba, su tsaya a tsanake su bibi al'amarin. Ni da na san me aka fito baya, yanzu da aka so mu wannan, ni na san ina aka dosa. Naka hankali na ya tashi.
Dole ne.
In akwai wani abu wataƙila wanda nake ganin na yi ba daidai ba a ciki, ta farfasa. Ta farfasar da na yi, na yi maganganun cikin tafasa da gasken gaske. To duk wanda na ɓata wari, Allah ya ba shi haƙuri. Ba da mummunan niyya ba ne, tsananin kishi ne akan kar a musanya addini, kar a soya dokokin shari'a, amma ba don a musguna wani ko a tozarta wani ko a wulaƙanta wani ba. Wanda duk ya sani ya san ba ni da irin wannan, walillahi alhamdu. Amin, amin, amin. To da haka da Allah a dinga bin al'amura, a dinga bin diddigi. In ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. Kuma abu ne duk balokon da nake da yaƙin da nake, in aka yi shi an riga an yi shi kenan, kafin a komo daga baya a yi ribas zai wuya, zai wuya. Shi ne abin da nake abu. Kuma ya kamata duk waɗanda Allah ya sa suka fahimce ni, suka fahimci inda na sa gaba ɗin, kuma suna goyon bayan abin da nake kai ɗin, su daina yin shiru, su dinga fitowa suna magana. Su hukuma kullum gwamnati wanda ake jin motsinsa shi take izina da shi, wanda yake balo ƙoƙo a wajenta shi ta san da zamansa. In kun kai miliyan kuka yi gum, idan mutum 100 suka fito suna hayaniya, to su za ta saurara, ba ruwanta da ku miliyan ɗin nan. Ai ba ku yi magana ba, daka ba ta san da ku ba, kuma suna da uzuri. Ba ni da ɗar inda zan rantse da Allah ba zan yi kari ba. Abubuwan duk da nake a kansa na addini har zuwa yau ɗin nan, a galabiyar al'ummar ƙasar nan a kansa suke. Irin wannan fahimtar ta su mujaddidi Shehu Usman ibn Fodi, irin wannan manhaji, irin wannan gwadaban, har zuwa yau al'ummar ƙasar nan, musulmin ƙasar nan suna nan akan turba Shehu Usman. Waɗanda suka sauka da kan wannan su ne minority. Amma matsalar wannan kunzumin da yake akan wannan ingantaccen addinin, fahimta nagartacciyar, a kodayaushe za ka same su kuma sun ja baki sun yi gum. Su masu ƙoƙarin su ruguza wannan ɗin su ne kullum za a yi ta jin ɓaɓatunsu, su za a yi ta jin taratsunsu. Amma mu ɓangarenmu, in banda irina da na yadda na dinga ƙundin balar, akwai ƙarancin masu fitowa su. Dan sanda aka zo dokan auren nan da wannan zamantakewar, yanzu mutum nawa kuka ji muryarsa a garin nan ya fito ya taya ni? In za ka ji harshen su sai an je kwamiti senate na biyu ke ga mai martaba sarkin Kano, ga profesoshi, ga waye ga waye, sai a nan kurin suke halarta. Amma an sun koma, ni ban ji muryar wani in ya koma gaban almajiransa ko shiga social media ya wannan gwagwarmayar ba.
A sani na bayan zama a keɓantaccen waje da ake tattauna wannan matsalar, wanda ya fito da al'umma wannan ma'arakar ya isar da saƙon ga jama'a, ni ne wannan yaƙin. Ban samu kuma wanda ya dafa min ba. To da haka da Allah kuma wallahi wannan abin da nake faɗa za ku sha mamaki. Ina rantse muku da Allah, wallahi har a 'yan izalar, har a wahabiyawa, wannan ra'ayin da nake da shi akan kar ai wannan dokar, ina tabbatar muku da dama da shi suna da wannan ra'ayin.
Gaskiya.
Amma kuma ban san me yasa ba, me yasa ba za su fito su yi magana ba?
Kar a tsangwame su.
To an dan tsangwama ce mu wannan mun riga mun saba. Ka yaba ko ka zaga, ka so ko ka ƙi,
Dole.
San makal. Alhamdulillah, kuma abin da na gani kenan a wajen magabatan, ina gode wa Allah. Wallahi duk wanda ya rayu da malam ya san malam, ya san duk irin wannan gaganiyar da nake da wannan artabin da ake da ni, ainihin haka malam ya rayu.
Gaskiya ne.
Duk abubuwan da nake karewa tuni malam ya riga ni akan kare su, kuma ya ɗanɗana abin da ya ɗanɗana ɗin akan haka.
Har ya koma ga Allah.
To Allah ka wafaƙar da mu, Allah ka ba mu nasara, Allah ka ba mu galaba, alfarmar shugaba sallallahu alaihi wa sallam.
Na.
Amin, amin.
Wal Aus ibn Harisata.
Idan haka a taƙaice abin da nake cewa, masu duk kishiyanta da menene suna ta magana kamar ba a yadda da yin gwaji ba. A'a, na faɗa, na faɗa, na faɗa, na faɗa. Dan me zan ce ban yadda da ai gwaji ba? Dokar yin gwaji ce ban yadda da ita ba.
Kawai.
A yi doka akan yin gwaji shine ban yadda da shi ba. A maimakon doka, mafitar da na kawo ni kuma wayar da kan al'umma ita ce mafitar da na kawo. Amma ni kaina na yadda da gwajin kuma na gamsu da shi. Kuma wataƙila a yau da zan aurar da ya a yau, ni ma zan sa a yi gwajin. I don me ba za a yi ba? In na yin ai ban saɓi Allah ba. Shi kuma abin da ake faɗa ɗin, in akwai shin ka kauce masa, in ma babin to me zai cuce ka? Ɗayan bi ne, ko da ya zama abin da ake haufin nan akwai shi, ko ya zama babu shi. To in ka yin idan abin da ake tsoron akwai shi ka kauce masa, in kuma babin baka cutu ba.
Shikenan. An samu aminci.
Kuma ba wani abu da kai karo da shi na Allah tabaraka ta'ala. Akwai wata doka ta shari'a, wani hukunci na shari'a da ya ce kar a yi gwajin? Amma a zo a ce a wajen ɗaurin aure a saka mana, a ƙaƙaba mana cewa yanda in an zo ɗaurin aure za a nemi sadaki, kuma sai an nemi shaidar yin gwaji, wannan shi ne abin da ban yadda da shi ba. Naka in za ka bani ansa ko za ka soke ni, to sokanna akan ainihin ra'ayina, ba ra'ayin da kai ka ƙirƙira ka ƙaƙaba kamar yadda ni ki daho min na da gangan. Alhamdulillah, a waye nake da ku da malaman naku duk na fi ku wayewa, amma bi ne mata wa amma bi ne mata rabbika fa haddith.
Amin.
Naka ba wani wanda zai mun wata dawa ta wayewa. Naka ku ƙaƙaba min sai ku ɗauka a ai cewa yake gaba ɗaya ba za a'a, ban ce kar ai gwaji ba. Kar ai doka da za ta ce dole in an zo ɗaurin aure sai an nuna shaidar yin gwaji. Amma a wayar da kan iyaye kar su yadda su ba da yarsu sai an mata gwaji, an wa mai neman ta gwaji. Abin da nake a kansa kenan. Kuma tun daga jawabin da ne a kwanar Sumaila yau wajen wata guda kenan, duk wannan hayagagar bata taso ba a sannan na yi wannan jawabin. Abin da na gaya wa musulmi kenan a jawabina a maulidin da muka yi a kwanar Sumaila. To kuma akan haka nake har yanzu. Amin, amin.
Wal Aus ibn Harisata.
Da Ausu ɗan Harisata.
Wa Ka'ab ibn
Ina kuma amfani da wannan dama, akwai 'yan uwa da dama da suke turo da saƙonni ko ta Facebook ko ta WhatsApp, suna fatan alkhairi, suna addu'o'i na alkhairi.
Ko suna nuna goyon bayansu, waɗannan suna da haƙƙi a wuyana ko a wuyan 'yan uwa matasa da suke tare da ni da suke taya na gudanar da waɗannan kafafe na sadarwa ɗin na ya kuke cewa social media ɗin. To amma saboda abin ya yi yawa, za ka samu ta'aliki wajen 300, 400. To a gaskiya wannan aiki ne ba sassauƙa ba, sai an dinga bi kowanne a game ya ce a wannan fatan alkhairi yayi, shi ma a yi masa fatan alkhairi, wannan addu'a ta alkhairi a yi masa godiya akan abin da wanda kuma aka san haka kurin a wuce shi, kamar da Allah yake cewa idza khatabahum jahiluna qalu salama. Wanda ya abin da yake na ba daidai ba kurin a wuce shi a share shi, wanda kuma ya abin kirki to a gode masa, a yi masa godiya. To amma babu damar haka, da haka ba rena ku ba ne duk masoya da suke kyakkyawan ta'aliki ko suke kyakkyawar addu'a, sawa'un ta Facebook ne ko ta WhatsApp, wallahi ni in ta tawa ne ɗaya bayan ɗaya kowa sai na bi na mai masa da martani. Wanda ya min kyakkyawar addu'a shi ma sai na yi masa, wanda ya yi min kyakkyawar shaida to sai na yi masa fatan alkhairi. To da haka ina amfani da wannan dama ina kyakkyawar addu'a ga dukkanin masu kyakkyawar addu'a gare ni, sawa'un wanda sun turo ɗin da waɗanda ba su turo ɗin ba suna nan a inda suke suna yi, to Allah ya saka kowa da alkhairi, da masu kyakkyawar addu'a da su kuma masu kyautata zato, masu kyakkyawan ambato, Allah ya saka kowa da alkhairi, da masu ma fitowa ƙarar sarraha da ƙauna cewa suna ƙauna. Haƙƙi ne a gare ni duk wanda ya ce min yana ƙaunata ni ma na fito na ce masa ina ƙaunarsa, kamar da manzon Allah koyar da mu. In ɗan uwanka ya ce da kai yana ƙaunar ka, to kai ma ka ce masa kana ƙaunarsa. Wannan koyarwar sayyidina Rasulullah kenan. To ina roƙonsa afuwa, sau da dama nakan gaggani duk abin da ake rubuta na ina gani, da mai daɗin da mara daɗi duk ina gani. To da haka waɗanda dai duk suka yi na kirkin Allah saka musu da alkhairi, kuma su yi afuwa su yi uzuri in ba su ga wani reply ba a kai. Kuma a yi afuwa in wani yayin an ga wani an keɓance shi, wani yayin za ka ga wani daga wata nisan duniya ne, wani za ka ga daga Amerika yake. To galiban in na ga kamar mutum daga ƙasar waje yake ko ɗan lakin haka sai na yi masa, ko na ga mutum daga birnin Riyadh yake, daga Saudiya yake, to kuma na cikin Kanan ko na Katsina ko na Dauran ko na ina ne ba rena ko aka yi ba. Allah saka kowa da alkhairi.
Wa Ka'ab ibn Luwayyin.
Daga irin waɗannan mutanen farko waɗanda sun gabaci musulunci, amma an ci karo a cikin bayanansu ko waƙoƙinsu suna ambatan Sayyidina Rasulullahi, suna ambatan risalar Sayyidina Rasulullahi, ko suna bayanin sifofin Sayyidina Rasulullahi, ko suna bayanin addinin Sayyidina Rasulullahi. Amin.
Ka'ab ibn Lu'ayyin.
Da kuma Sayyidina Ka'abu dan Lu'ayyu.
Wa Sufyan ibn Mujashi.
Kakan shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama. Kaka na nawa ne na ma'aikin Allah? Na bakwai ne ko? Ina jin na bakwai ne. Sai na Ka'abu dan Lu'ayyu. To shi ma akwai a cikin zantukansa akwai abin da ake ruwaita inda yake bayanin Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama, wanda kamar da shehun namu ya kawo shi a nan, daga abin da aka ruwaito ga shi sayyidina Ka'abu dan Lu'ayyu, kakan sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama. Na farko ma dai tukuna, juma'a juma'a da muke jin ta ɗin nan, wannan rana mai tsarki mai alfarma, shine farkon wanda ya sababin kiranta da juma'a. A kafinsa Larabawa juma'a sunanta aruba, aruba, yawmul aruba suke kiran juma'a. Takan sayyidina Ka'abu dan Lu'ayyu, ta kansa ne sunan aruba ya tashi da kan ita ranar wacce aka santa da juma'a, ta samu sabon juna wanda yake kiransa juma'a. Ta ya ta samu wannan suna? Saboda ya ware ta yamar da ita rana ta musamman wacce zai yi gangami ya dinga yin lakca a kan Sayyidina Rasulullahi, a kan yin albishara da bayyana Sayyidina Rasulullahi.
To saboda taro gangamin Larabawa da yake yi a birnin Makka a wannan rana yawmul arubati, to daga wannan ne suka daina kiranta da yawmul aruba, suka komo kiranta da yawmul juma'a, wato ranar gangami. Gangamin me? Gangamin sauraron Ka'abu ɗan Lu'ayyu. Me za a saurara daga gare shi? Albishara na wani babban annabi, shugaban annabawan da manzanni, wanda zamanin bayyanarsa ya gabato. Wannan shine asalin ma kiran juma'a da juma'a. Yana yin huɗuba. Haka huɗubar da addinin musulunci ya tabbatar ranar juma'a, asalinta huɗubar Ka'abu ce ɗan Lu'ayyu da yake tara al'umma a rana ta aruba ya yi musu, wacce daga wannan huɗubar da yake tarawa ya yi, sunan ya koma ma juma'a. Da haka shine farkon wanda ya huɗubar juma'a. Musulunci ya zo kuma aka ɗauko ta, aka tabbatar da ita. Shi tasa ya keɓance ta ne, ta zama muhassasa akan bayanin Sayyidina Rasulullahi, akan albashara da Sayyidina Rasulullahi. Musulunci kuma ya zo tabbatar da ita akan a yi bayanin shiriyar da manzon Allah ɗin ya zo da al'umma ita. To daga abin da ake ruwaita daga gare shi a irin wannan khutba, yana cewa amma ba'adu fasma'u wa ta'allamu, ku saurare ni, ku koya da gare ni, wafhamu wa'lamu, ku fahimci abin da zan faɗa kuma ku san abin da zan faɗa. Lailun sajin, ita dai duniya Allah ya yi ta dare ne wanda yake mai tsit. Shi ne wadduhi wallaili idza saje, wato lokacin da ya tsit ba ka jin wani motsi, irin wajen ƙarfe 2 daren nan, in ba a Ramadanu ba, in ba a Ramadanu ba, irin wajen 2 daren nan, to shine wallaili idza saje, in ya tsit babu wani motsi, ba wata kara kaina. To shine yake cewa lailun sajin, dare wanda yake mai tsit mai kawaici. Wana harun dajin, da rana wacce take mai kwaramniya mai rugugi, daga dajja ne. Naka wana harun dajun, akwai shadda, wana harun dajun. Wal ardu mihadun, ƙasa Allah ya sanya ta shimfiɗa da ya shimfiɗe ta kuma a sigar ƙwallo. Shimfiɗa ce da aka shimfiɗe ta amma a sigar ƙwallo. Saboda kuma gwanintar ta isa, gani kake yi kamar ba ƙwallo ba ne, kamar fecin gilas ne, irin yadda gilas yake a miƙe bai karkace ba, haka kake zaton ita shimfiɗar ta duniya. Gwaninta ce ta Rabbul Izzati tabaraka ta'ala. Amma abin takaici, har yanzu akwai a cikin musulmi waɗanda suke cikin duhun kan cewa ita ƙasa falle ce kamar warƙa, musaɗaha ce. Wannan jahilci ne, jahilci ne. Kuma wannan shi ya kawo, saboda a baya da dama ko mafi yawancin magabata da suka gabata fahimtar su kenan cewa ƙasa falle ce kamar warƙa, da haka suke zaton duniya tana da iyaka. Ba zan ci gaba da tone-tone ba, tunda abin ya shafi magabata. Ai na tona kaɗan ɗin. Amma daga babbar hujja ga duk mai hankali akan cewa ƙasa ba falle ba ce, ƙwallo ce, ba ta da iyaka, ba iyaka. Da falle ce, to da an samu bangon duniya. Da falle ce, da an je da tana da gabas, duk inda ka tunkara a gabas to akwai inda za ka je ka ƙure. A yamma inda falle ce, in kai yamma, in ka tafi ka tafi ka tafi, Akwai ran da za ka ɓulla zuwa ƙarshenta, a kudu haka, arewa haka. Amma saboda ba falle ba ce, yau da za ka kama ka doshi gabas, kai ta tafiya, kai ta tafiya, kai ta tafiya, kai ta tafiya, in Allah ya raya ka kuma gabas ɗin kake ba karkace ba, wata ran sai ka koma inda ka fara tafiya. Haka in kudu ka fuskanta, idan kana tafiya, kana tafiya, kana tafiya, wata rana ba za ka taɓa kaiwa ga ƙarshenta ko bangonta ba, amma ina za ka cimma, za ka sake komowa inda ka fara tafiyar kai. Me wannan yake nufi? Ƙwallo. Da falle ce ko da sai ka ƙure gabas ɗinta, in aka yi yamma sai an ƙure yammacinta, in aka yi kudu sai an ƙure kudancin, in aka yi arewa sai an ƙure arewacin. Gashi nan a kyauta ga masu da'awar wayewar. Kai ko ka je ma dai ka ɗan yi yan karance-karancen bokon naka ka karanta ɗin, ba lallai ma ya zama ka wayewar taka ta yi ƙwarin ma da za ka san to me wace hujja za ka ba wa mutane ma akan cewa fallanci ba. Insha Allah kuma a kwanakin baya ina wani bincike akan wata mas'ala. A cikin wani binciken da nake kuma sai Ubangiji ya min wani buɗe, sai na ci karo da wasu ayoyi, ko aya ce ko ayoyi ne na Alƙur'ani, sai gashi sai ya zama wannan ayar ko ayoyin kwabo da kwabo zancen ƙwallon duniya Allah yake, amma ga wani abu ne akan matar sarki, da da ido da ta gani. To insha Allahu za a samu rana da zan yi tsaraba akan haka. Zan fito wannan abin da ni Allah ya ba, ban taɓa gani daga wani malami ba, ban taɓa ganin wanda ya yi wa wannan ayoyin wannan fahimtar ba. To insha Allah an samu wani lokacin zan yi muku tsaraba, zan fito muku da nassi na Alƙur'ani cewa duniya ƙwallo ce. Amin. Wannan shimfiɗa shimfiɗa ce, amma ya shimfiɗe ta akan ɗabaƙatu wanda ya shimfiɗe a kai. Kuma gwanin ce da ya shimfiɗar ya yi ta sai ka ɗauka kamar sajjadar kaci, ba ƙwallo ba, sai ka ɗauka kamar kafet ne haka aka shimfiɗa shi falle guda. To tsabar gwaninta ce tarbul izzati a hakamul hakimina. Amin.
Wa Quss ibn Sa'idata.
A ina ba ku misali ne na huɗubar sai na Ka'abu ɗan Lu'ayyu na yi nisan kiwo.
Allah ga mutum.
Eh? A ai saja ne. Saja ne. Daka sa jiyun. Sa jiyun ne. Shi ko wannan dajijun ne. Saboda dajaja ne asalin kalmar. Dajaja shine asalin kalmar. Ita ko wannan sayaja. Sayaja ne asalin kalmar. Shine ya koma saja. Shine kuma ya koma saja, ya zama sajaya. Sajaya da sayaja. Sajaya. In kaga dama kuma ka ɗauke su kowanne, wato in a ishtiƙaƙi ne duk abu ɗaya ne. Idan a ishtiƙaƙi ne da saja da saja a ishtiƙaƙi abu guda ne. Amma mewa a tasrifi, a sarfi, mewa akwai bambanci a sarfi, wato saja zaman kanta take, saja kuma zaman kanta take. Amma ismul fa'ili na saja ɗin shine sajiju. Sajiju shine ismul fa'ili na saja. To aka yi masa amaliya, wato maimakon sajiju harafai guda biyu iri ɗaya sun maimaitu, sai a doka ɗaya a cikin ɗaya, sai a yi idgami. Da haka maimakon a ce sajiju sai a ce saju. To ashe wanne nake magana ne? Ba ashe zancen wannan daju nake magana.
Daju nake magana, dajiju ne. To sai a yi idigayin, sai a ce maimakon dajiju sai a ce daju a maimakon dajiju. Amin. Shi kuma wancan sajaya ne, da haka ismul fa'il nasa sajiyu shine ismul fa'il, sajiyu shine ismul fa'il nasa. Maimakon sajiyu to sai aka ce saji, saji. Kamar yadda za ka ce ƙadi, ba za ka ce ƙadiyu ba, sai ka ce ƙadi. Ba za ka ce alƙadiyu ba, sai dai ka ce alƙadi. To ba za ka ce assajiyu ba, sai dai ka ce assaji. Almajiri, wannan yana daga ɗan fannin da nake marmari a Arabiya, ilmin sarfi da ilmin ishtiqaq.
Misalan ake kawo.
Eh, to mai sara da zungure-zungure zan sa mata takunkumi. Sau da dama yana sa ni ina yin istidradi mai tsayi, sai a mance ma da karatun a shiga wani abu daban. Kaga yanzu ya fidda mu da karatu, mun shiga cikin ilmin sarfi. Wannan bari in kun komo karatun da kuke a gabana ka dinga yin wannan abu, ka dinga barin yan ashafa a yi musu ashafarsu. To Allah taimaka, Allah ƙara buɗe, Allah ƙara haske. Kuma ba laifi wannan ɗin bita yake ma, in ba irin hakan ba ba wanda yake zuwa ya karatun. Na ga Allah sarki, yau ni ne zan faɗi abin da nake ji malam yana faɗa, sai mu ji malam yana ta abin daga lokaci zuwa lokaci yana ce ai duk ilimin sun yi hunhuna, ba a zuwa a karanta, ba a zuwa a karanta, sai ya ce duk sun yi hunhuna, duk karatun ya yi hunhuna, babu masu karatu. Musamman lokacin da na ce zan sa ta ishtiƙaƙin, ya ce ai wannan fannin ya gwaninsa ne ni, ya ce amma a da a irin zancensa, ya ce ai yanzu duk ya yi hunhuna, me za ka samu? Ya ce wannan fannin tun da na karanta shi a gaban malamina babu wani da ya taɓa karanta ɗigo a gabana a kansa. Ya ce sai yanzu da ka zo za ka yi shi. To da haka zan dinga kautar muku da kan in kun yi kun zunguro na abin da in Allah ya sa ina da ta cewa a kai ɗin sai na ce muku, wataƙila ya zama bita gare ni. Amin, amin. Wasama'u bina'un, sama Allah ya gina ta gini, ba haka take sakaka ba, gini ne wanda Allah ya sha hawa hawa, mataki mataki. To ita duniya ƙwallo ce, to ita kuma sama fa ita falle ce ko ƙwallo ce? Ga asamin nan na bayar da sati guda aje a yi min shi. Su sammai alladhi khalaqa sab'a samawatin tibaqa. Me Allah yake nufi? Wannan tibaqa me take nufi? Ana nufin falle ce ita saman, kamar yadda bene na gidajen mu suke hawa na ɗaya, hawa na biyu, hawa na uku, haka suke falle falle falle, ko ita ma wato ƙubbace? A kuje ku yi bincike to.
Ka taba faɗa. Ka taba ba mu ansa.
To shikenan, ba za ka mayar da ni ruwa ba. To gini ne wanda Allah ya gine shi a bisa cikar gwaninta da cikar ƙudura da irada. Wal jibalu autadun, duwatsu kuma ga sunan Allah ya baibaye doron ƙasa da su, wanda ya sanya su turaku ga ita ƙasa. Wannan in an samu lokaci shi ma ya kamata a yi muku wani ɗan taɗirizi a kan waljibala autada. Yana daga abin da mulhidai a yau suke ƙwanƙwasan Alƙur'ani da shi. Waljibala autada, suna ƙwanƙwashen ƙur'ani da shi wannan.
Ba su yadda cewa autada ba ne?
A ba zan bari in har zan yi maganar a kai na ba ku cutar tare da maganinta, tunda yanzu ba lokaci muke da shi da zan shiga cikin maudu'in ba, kan na riga na fesa muku gubar ban ba ku makaranta ba. Aha, amin. Wan nujumu alamun, taurari ga su nan Allah ya sanya su, su ne shaidu masu shiryar da bayi a bayan ƙasa a waɗancan zamanan da suka wuce. Yanzu Allah ya hutar da bayi gabarin kallon taurari su san hanyoyi, su san jihohi. Yanzu ga GPS nan, wannan fasaha ta GPS, ko ina kake a faɗin duniya za ka taɓa wayar ka sai ta nuna maka ina gabas take, ina yamma, ina kudu, ina arewa, kuma kai a bayan duniya ma a daidai wace nukuda kake. Da haka in ma kana so ka tura wani yanzu, in mutum yana America, kana daga nan kana so ka tura masa ga inda kake, yanda in ma nemo inda kake a map zai yi, za ka iya in ka buga wayarka za ta baka calculation ɗin inda kake, sai ka tura wannan latitude ɗin da ta baka, sai ka tura masa. In ya san map, ya san yana da ilimin geography, zai iya fitarwa akan map ga daidai inda kake. Yanzu GPS ta ɗauke wannan aikin, ta hutar da taurari. Har izuwa inda yake faɗa, addaru amamakum, gidan lahira yana nan yana jiran ku. Wazzannu ghairu ma taquluna, abinda kuke zato, wato ko kuma ana ya zama daga adadadu ne, abinda yake haƙiƙa, wato ghairu ma taquluna, ba abinda kuke faɗa ba na cewa babu wani gida a nan gaba daga wannan gida na duniya shikenan. A'a, addaru amamakum, nan tasha ce, ai gidan ma yana gaba tukuna, gidan lahira shine gida. Wazzannu ghairu ma taquluna, abinda yake tabbatacce ba abinda kuke faɗa ba cewa babu tashin alkiyama. Haramukum zayyinuhu wa azzimuhu, wannan harami naku na Makka na Ka'aba, ku ƙawata shi, ku girmama shi. Wannan duk sai na Ka'abu dan Lu'ayu, kakan ma'aikin Allah, shine yake faɗa a wata huɗuba daga irin hudubobin da yake tara mutane, yake tara Larabawa a ranar Aruba, wacce daga baya saboda wannan taron da yake ta zama ranar Juma'a. Daga irin hudubobin da yake musu yana albishara da addinin Musulunci. Fasa ya tilahu naba'un azimun, da sannu labari mai girma zai zo ga wannan ɗaki na Ka'aba. Shine mahaifata annabi mai girma wanda Allah bai taɓa aiko wani annabi kamar sa ba. Shine abin da yake yawwa, shi ma ya faɗa. Wa sai ya kharuju minhu nabiyyun karimun, da sannu annabi mai girma zai fito daga wannan ɗaki na Ka'aba, sayyidina Rasulullahi. To wannan yana daga irin hudubar sayyidina Ka'abu dan Lu'ayyu, kakan sayyidina Rasulullahi, wanda alƙali yadda yake ishara zuwa gare su anan. Kaga wannan tsantsar tauhidi ce, kuma a ƙarshe ya cika sa da albishara ta bayyana sayyidina Rasulullahi. To shi ma kansa wannan wata ɗaukaka ce da wata karama ta daban wacce Allah yake ɓanci sayyidina Rasulullahi da shi, wanda ba a ji wasu annabawa Allah ya musu irin haka ba. Ko da an yi musu ba kamar yadda aka yi sayyidina Rasulullahi. Galiban sauran annabawa za a ji bayanansu ne a bakunan annabawan da suka gabace su, amma shi sayyidina Rasulullahi an ji bishara da shi daga bakin annabawan da suka gabata, ba sai wanda suka gabace shi ba, tun da kan annabi Adam ake bayanin sayyidina Rasulullahi. Babu wani annabi da ya taɓa bayyana bai albishara da sayyidina Rasulullahi ba. To haka kuma a kowace al'umma manya-manyan malamanta ana cin karo da albishara ta sayyidina Rasulullahi a bakunansu. Shi ne ƙudurar wannan babi, saboda ita a shafa bai yi ta dan ya shimfiɗe bayani ba, da mujallade za ta tashi. Yanzu da alƙali zai wato saki ragamar alƙalaminsa irin tekun da Allah ya ƙunsa a ƙirjinsa, da bisa wannan mustawan zai yi a shafa, da sai ta tashi wajen mujalladi 100, irin masailin da ya kawo a cikin Ashifa. Yanzu kowane mutum guda ɗaya nan ka ɗauka Wanda yake ambato da wane da wane da wane da wane. Yanzu in za ka ware wannan fasalin shi shi kaɗai, to me wanan ya ce a game da manzan Allah, wanan shi me ya ce game da manzan Allah, shi kuma wane waye, shi kuma me ya ce game da manzan Allah, sai ka tashi littafi guda akan wannan fasalin.
وقس بن ساعدة.
An mun je can wa Sufyanu.
وسفيان بن مجاشع.
Da Sufyanu Ibnu Mujashi'in at-Tamimi ad-Darimi, kakan Farazdak. Shine kakan Farazdak, Sufyanu ibn Mujashi' at-Tamimi ad-Darimi, kakan Farazdak.
وقس بن ساعدة.
Wanda shi kuma wato ba shi ne mubasharatan mai albashara da Sayyidina Rasulullahi ba, wata boka ce ya je tarar da ita tana albasharar da Sayyidina Rasulullahi. Ya je ya same ta a cikin mutanenta, sai ya ji tana wasu maganganu. Da yake shi nutsatse ne, mai hankali ne, kuma mai wayo ne, bai bar maganganun da take ɗin su wuce haka ba. Da ya je shi ya ji tana yi, sai dinga zungurar ta yana ta neman ƙarin bayani. To wannan ƙarin bayanin da ya dinga yi mata tambaya na zungurarta tana ƙara masa bayani, to a nan albashara ta daɗa fitowa da Sayyidina Rasulullahi ƙarara. A nan ne ta ji yana ya ji tana faɗa tana cewa al'azizu man walahu, mabuwayi shine wanda ya jibince wannan babban bawa. Waddalilu man khalahu, ƙasƙantacce shine wanda ya juya masa baya. Wal mawfuru man, to an sake kawo walahu, amma ga alama akwai saboda fasihai ne, ba za ta maimaita a can ta ce walahu, a nan kuma ba a je ko ina ba ta sake kawo walahu. Wannan bai dace da fasaha ba. Akwai dai wani dalge da aka samu a gurin. Kan na ɓata muku lokaci sai na gano me a wajen. Wal mawfuru, to mu sake cewa man walahu din. Mai cikakken arziki na duniya da lahira shine wanda ya jibinci Sayyidina Rasulullah, ya taimaki manzon Allah, wanda ya so Sayyidina Rasulullah. Wal mauturu man alahu, tauyayye kuma a duniya da lahira shine wanda ya gaba da Sayyidina Rasulullah. Faƙala Sufyanu, shi Sufyan ɗan Mujashi sai ya ce da ita, tazkurina lillahi abuki, man tazkurina lillahi abuki, ya ce Allah ji ɗan babanki, wai wa kike nufi ne? Wa kike nufi ne? Allah ji ɗan babanki, wa kike faɗa ne? Sai ta ce sahibu hudan wa ilimin, wanda nake nufi, ta ce shi ne ma'abocin shiriya da ilimi ladunni, wa baɗshin wa hilmin, ma'abocin danƙa a fagen daga, ma'abocin juriya da nauyin hankali a cikin mu'amala, wa harbin wa silmin, ma'abocin yaƙi a wajen kare addinin Allah, kuma abocin zaman lafiya ga dukkan wanda ya zauna lafiya da Allah, wa ra'asin ra'usin, ma'abocin shugabanci wanda ya shugabance kowa, ya shugabance komai. Wa rabidi shumusin, wanda saboda ɗaukakarsa shine mai turke raneku, mai turke raneku, ranakun shirya, mabiyansa kenan. Wa ma jini bosin, mai tumɓuke talauci na zahiri da baɗini. To har zuwa da inda yake faɗa ya sake zungurarta Lillahi abuki man huwa? Allah ji kan babanki, wai waye shine? Har yanzu fa ni ban gane ba, sifofi kike ta faɗa min. Sai ta ce nabiyun mu'ayyadun, ce annabi ne abin ƙarfafa da ƙarfin Allah. Kad ata hinu yujadu, kad ata hinu yujadu, lokacin samuwarsa ya zo. Kad ata hinu yujadu. Karka ce kad ata hina yujadu, an yi gambiza a zancen, bai haɗu ba. Kad ata hinu yujadu, lokacin samuwar tasa ya yi duk ake da bayyanarsa. Wadana awanu yuladu, kaga wannan ta fassarta wannan, lokacin haihuwarsa ya kusa, ƙirs ya rage a haife shi. Yub'asu ilal ahmari wal aswadi, Allah zai aiko shi zuwa ga bayi baki ɗayansu, da jajayen da baƙaƙen, in ma akwai shuɗaye da koraye, duk an aiko shi gare su. Amin. Bi kitabin la yufannadu, za a aiko shi da littafi gagaragasa. Ismuhu Muhammadun, wanda sunansa Muhammadu. Sufyan ɗan Mujashi ya sake zungura, ya ce shi wannan bawan Allah mai wannan kyakkyawan suna, a arabiyun huwa am a'jamiyun? Balarabe ne ko baubawa ne? A cikin Larabawa Allah zai fito da shi ko daga cikin baibayi yake? Sai ta ce amma was-sama'i datil inani, ina rantsuwa da sama ma'abociyar zub da ruwa, washajari datil afnani, ina rantsuwa da bishiyoyi ma'abota masararraƙar rassa. Innahu lamin ma'addibin Adnana, ina rantse maka da Allah, jikan ma'addu ne ɗan Adnana. Da haka balarabe ne tsantsa, balarabe ne ƙuhi, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. To wannan shine daga irin abin da aka cira aka riƙa daga shi Sufyan ɗan Mujashi kakan Farazdaq, wanda shi kuma ya je ya ci karo wata boka tana tumbuɗi da wannan haƙiƙa. Ta yi abin a cikin zaurance, ya saka ta a gaba, ya dinga zungurarta, tana bayani tana bayani, sai da ta fayyace bayanin Sayyidina Rasulullahi ƙarara, ta faɗi sunansa kuma ta faɗi ƙabilarsa, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Amanan min al-ahwali ya khayra alimi bidilli su'ali.
يا نبيبي وحاكمي أجرني من النيران يا خير راحمي، وصلي على المختار من آل هاشم شفيع
الورى يوما إذا أمرهم شطا.
اللهم ابن لنا جامعا وجامعة ينبتان الأولياء والعلماء كما ينبت الربيع البقل، وبارك لنا فيما إلى يوم القيامة، آمين. اللهم ابن لنا جامعا وجامعة ينبتان.